Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli takaitattun labaran mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanunsu. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci ma'aikatan shari'a da su dinga sa ido wajen yin shari'ar mutanen da suka yi almundahana da arzikin ƙasa. An dawo da jigilar fasinjojin sama a filin sauka da tashin jirgin sama na Kaduna. Masu garkuwan da suka yi garkuwa da mutane a Kaduna sun shimfiɗa sharuɗa kafin sakin mutanen da suke hannunsu. Mutane 45 ne 'yan bindiga suka hallaka a wani hari da suka kai jihar Borno. A yau muna Talata 23 ga watan Shawwal shekara ta 1443 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Mayu shekara ta 2025. Ga labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira ga ma'aikatan shari'a da su dinga bin ƙa'idoji wajen kowace shari'a da ake zargin akwai almundahana wajen tabbatar da yin hukunci. Buhari ya bayyana haka ne ta bakin sakataren gwamnati Boss Mustapha yayin gudanar da wani taron ƙarawa juna sani da aka gudanar a jiya Litinin a babban birnin tarayyar Abuja. Buhari ya ce kada a taɓa rabuwa da duk wanda aka kama da laifin almundahanar maƙudan kuɗaɗe da rashawa da zagon ƙasa na tattalin arzikin ƙasa, a tabbatar an kai shi gaban hukuma domin yi masa hukunci. Ya ci gaba da cewa ya kamata ma'aikatan shari'a dole su dinga bin ƙa'idoji domin kada masu laifi su dinga guje hukunci. Sannan ya ce kada ma'aikatan shari'a su zama 'yan kallo yayin da masu aikata laifi ke ƙoƙarin tserewa daga da dukiyoyin al'umma. Kuma kada su ƙara musu ƙarfi ko sanya wasu sha'awar shiga irin wannan harka. Buhari ya ce buƙatarsa ita ce a daina barin masu satar kuɗaɗen al'umma suna gujewa hukunci ba tare da sun fuskanci hukunci ba. Akalla mutane 45 ne ake zargin ƙungiyar Boko Haram suka yi wa yankan rago cikin wani sabon hari da suka kai a ƙaramar hukumar Kala Balge a ranar Lahadin da ta gabata. Lamarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Kala Balge a ranar Lahadin da ta gabata a ƙaramar hukumar Ran ta jihar Borno. Wani mazaunin ƙauyen Ran ya bayyana cewa a jiya Litinin sun yi jana'izar mutane 45 yayin da ake ƙara duba wasu gawakin a cikin gonaki da ciyayi. Wata majiya ta nemi a sake sunanta ta ce mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun iso garin ne akan babura tare da farwa al'umma da ke noma yayin da suke girbe amfanin gonarsu. Ya ce mayaƙan sun yi amfani da wuƙaƙe da suka yi musu yankan rago. Majiyar ta ce 'yan Boko Haram sun hallaka mutane 45 a garin kuma dukkansu an yi jana'izar su kamar yadda addini ya tanadar. Sai dai har ya zuwa lokacin da muke hada wannan rahoto, gwamnatin jihar da hukumar 'yan sanda ta jihar ba su ce komai game da lamarin ba. Hukumomi da ke kula da filin sauka da tashin jiragen sama a Kaduna sun sanar da dawowar jiragen 'yan kasuwa a yankin. Jiragen 'yan kasuwa sun dakatar da jigilar mutane a Kaduna bisa fargabar tsaro. An dawo da jigilar zirga-zirgar mutane na filin jirgin saman tashi da ke jihar Kaduna a jiya Litinin. Shugaban hukumar zirga-zirga da jiragen sama shine ya bayyana haka a jiya Litinin, inda ya ce, Ina mai bayyana al'umma cewa an dawo da jigilar jiragen sama an dawo da jigilar fasinjoji daga jiya Litinin tun bayan watanni 2 da aka rufe ba tare da aiki ba.
A ranar 26 ga watan Maris ne wasu da ake zargin 'yan bindiga suka kai farmaki filin jirgin tare da hallaka masu gadi. Hukumomin sun ƙara da cewa an dakatar da aikin ne domin inganta tsaro. Duba ga yadda lamuran tsaro suka inganta, shi yasa suka bayar da umarni a dawo da aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Jama'a, kada a shafa, ana kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Mujallar Matashiya. Za a iya bibiyan mu a kafafen sada zumunta kamar YouTube a Mujallar Matashiya, Twitter a Mujallar Matashiya, sai Facebook a Mujallar Matashiya da Instagram. Za a iya sanar da mu wani labari da ke faruwa a yankin ku ta nambar waya kamar haka: 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To, barkanmu da dawowa. Masu garkuwa da mutanen da suka yi garkuwa da kusan mutane 70 a jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja sun bayyana sharaɗi kafin su saki waɗanda suka sace. Masu garkuwan sun tattauna da fitaccen malamin addinin nan a wato Abubakar Ahmad Abubakar Gumi ta wayar tarho, kuma sun bayyana cewa kwanaki 7 suka baiwa gwamnati a biya musu buƙatar su ko kuma su hallaka mutanen da suka sace. Cikin saƙon muryar da suka tattauna da malamin, an jiyo ɗaya daga cikin 'yan bindigar yana cewa dole gwamnati ta sakar musu 'ya'yan ƙungiyarsu takwas da aka kama a Kaduna. Ya ci gaba da cewa mutanen da suka yi garkuwa da su na cikin ƙoshin lafiya kamar yadda suka bayyana ta kafar sada zumunta ta WhatsApp. An yi garkuwa da fasinjoji ne a ranar 28 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki a yayin da 'yan bindigar suka kai wa jirgin ƙasan hari. Wasu da ake zargi 'yan ƙungiyar asiri ne a jihar Ogun sun kashe wani mutum mai suna Wale Matasaka a daren Litinin. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa an yi wa mutumin yankan rago a kan babbar hanyar Kweri a cikin Abeokuta. Wannan na zuwa ne bayan wata guda da hallaka wani mai suna Tomi, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin 'yan ƙungiyar asirin a cikin garin Abeokuta. Sai dai majiyoyi sun bayyana cewa Wale Matasakan na daga cikin ƙungiyar ta asiri, kuma ana zargin sun hallaka shi ne domin shi ne ya kashe Tomi. Idan za a iya tunawa, akalla mutane 15 aka Hallaka 'yan ƙungiyar asiri cikin kwanakin da suka gabata kafin kashe Tomi. Sai dai 'yan sanda sun kama wasu daga cikin 'yan ƙungiyar asirin. Rundunar 'yan sandan jihar Ondo ta tabbatar da kuɓutar da uba da ɗansa da aka yi garkuwa da su a ranar Asabar ɗin da ta gabata. An kuɓutar da mutanen ne a jiya Litinin, kamar yadda jami'an 'yan sanda suka tabbatar. SP Femi Oladanmi, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan, shine ya ce Olu da ɗansa sun shaƙi iskar 'yanci. Ya ci gaba da cewa an saki uba da ɗansa ne a jiya Litinin da misalin ƙarfe 12:30 na rana a cikin gari. Sannan ya kara da cewa waɗanda aka yi garkuwa da su sun shaƙi iskar 'yanci, sai dai bai sani ba ko iyalan waɗanda aka yi garkuwa da shi sun biya kuɗin fansa ko ba su biya ba. An yi garkuwa da uban da ɗansa ne a jihar Ondo a kan babban hanyar zuwa cikin gari a jihar Ondon da ke akan babbar hanyar da ake zirga-zirga. Sai dai 'yan masu garkuwan da ake zargin sun ɗebe su ne sun yi da su cikin daji a ranar Asabar ɗin. Duka-duka a nan ƙarshen labaran suka zo ƙarshe. A madadin abokan aiki, Khadija Ahmad Yahaya Bala Fage na karanto, Ahmad Murtala Ibrahim ni nake cewa mu kasance lafiya.